أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karmakallahu, mai wannan tambaya yana cewa: Assalamu alaikum wa rahmatullah Maulana, da fatan kun sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, na ji an yi magana akan shafa wani abu gashi ya fito ma mutum. To idan gashin gemu na da saje ya fara fitowa bai yi yawa ba, zan iya shafa mai ya ƙara yawa? Wannan tambayansa na farko kenan, kuma shi ya yi wancan tambayar ta tajdidi ma ƙarasa karantawa ko a fansun. Sai kuma ya ce, a sannan tambaya ta akan tajdidi, an yi wa mutum sau uku kuma aka ƙara biyo shi har ta wuce kwana 3, zuwa wai zuwa zai yi a ƙara yi mishi? Ya ce na ji an ce tajdidi sau uku kaɗai ake yi, idan haka ne ya zai yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 22 ga watan Ramadan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, a tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin Suratul Baqara, insha Allah tabaraka wa ta'ala, wanda yau za mu tashi aya ta 30 insha Allah tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura mai albarka. Dangane da masu tambaya, akwai wannan bawan Allah da yi tambaya yanzu, wanda ina ganin tambayarsa ba ta buƙatar mu ba shi ansa, saboda wancan karan mun ba da ansan, ai mun bayar wancan karan, shi kuma yayi tambayan kuma the same shi aka bawa amsa. La tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum. Ban gane misali ka ci an ce maka ka faɗi batun ka tambayi meye hukuncin wanda yake shafa abu gashi ya fito. Mun gaya maka ra'ayoyin malamai, daga ciki har da mazhaba ta al-Imam Abu Hanifa, cewa ba laifi dan mutum ya shafa wannan abin. Sai kuma ka zo kana cewa wai gemun ka ya fara fitowa kaɗan kaɗan, shin zaka iya ƙara shafa mai? To wai ce maka shafa wanda dama babu kyau, balantana kai wannan tambaya. Da Allah idan babu wata tambaya mai amfani, ba sai an tsaya ana ta waɗansu irin tambayoyi ba. Haka tambayoyi aka tambaya da kai akan tajdidi, duka mun karanta, mun baka ansa, kuma ka ƙara maimaita su amma ta wani fiska daban. Kuma in za a baka amsan dai irin amsan wancan da aka baka shi za a baka. To in ya zama na cewa babu a wata tambaya, da Allah kare ya zamana kawai ana tambaya na daidai dole sai an yi magana ko an sa an yi magana. Kawai in babu tambaya shi kenan. Allah ya taimake mu insha Allah tabaraka ta'ala.
Na'am, akramakallah, sai wannan mai tambaya ta ƙarshe yana cewa: Assalamu alaikum, sunana Muhammad Siraj. Ya Sheikh, Allah ya ƙara ma lafiya. Tambaya ta kamar haka: nan inda muke zaune muna tare da wani mutum, shi baya sallah baya azumi, amma idan mun sha ruwa yana saukowa mu ci abinci da shi. Shin hakan ya halarta?
A ban gane baya sallah ba, wani irin baya sallah? Shi ba musulmi ba ne? Ma'ana da kawai in ba musulmi ba ne da ka ce ba musulmi ba ne kuke zaune da shi. Amma in ya kasance musulmi ne, ba kyau haka kawai da santsin baki kawai ka jefi mutum baya sallah. Me za mu tabbatar? Kila kai ne dai baka ga lokacin da yake sallan ba. In musulmi ne, muna ba da shawara kada ya zamana ana jifan mutane da ba sa yi haka kawai. Sannan kuma misali in ma baya sallah ba musulmi ba ne, ya sako za ku sha ruwa, me yasa zaka hana shi? Ba dalilin da zaka hana shi, bai shi ya sha. Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi, ka bar shi ya ci ya sha. Me zaka ragu da shi in ya hana ka? Ba haramun ba ne. Ko ba musulmi ba ne ya zo wajen ka zai sha ruwa, ka bashi, ba wani matsala insha Allah tabaraka wa ta'ala. To dangane da akwai wasu bayin Allah wanda a yau da safe suka yi gungu suka zo. Bayan sun zo da safe ba su same ni ba, ina musu godiya na musamman. Sannan kuma akwai wasu yara uku da suka ɗauki wani gudumawa, suka ce waɗannan marayu ne, suka lissafa su uku, suka ba su wani kayan sallah da kuma wani abin shan ruwa. Muna roƙo Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda sun tafi a masallacinmu na Mu'assasatul Anwar can a yanda muke gini a santanmu na mu'assasa.
To amma na gaya musu cewa ba a can muke yin tafsiri ba, kasantuwan cikin masallacin ba wuta da zai isa ya haskaka mu da daddare a ce muna yin tafsiri a wajen. Har yanzu ana ta ƙoƙarin ƙarasa ginin insha Allah tabaraka wa ta'ala, amma muna sa ran bi iznillahi tabaraka wa ta'ala nan da bayan azumi za mu ƙarasa ginin sa ta yadda komai da komai zai zama na an sa kayayyakin wuta da kayan ba da sanyi insha Allah da sauransu, ta yadda koda da wuta a masallacin a irin wannan zafi ba za mu iya, koda da haske ba za mu iya aminta da rashin fanka ba, saboda zafi da sauransu da ake ciki, mutane za su takura. To sai yasa muke amfani da wannan dama muna gaya musu muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan taimako da suka yi, waɗanda suka taimaka su ma Allah ya taimake su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma abun mamaki ba wasu ba ne, ɗalibai ne, ɗalibai ne yan uwanku wanda su ma suka yi wannan gudumawa, suka zaɓi marayu guda uku, ba su yi da yawa ba, amma sai suka zaɓi marayu guda uku wanda da sun so a ce an je a masallaci za mu bayar. To sai na gaya musu da kaman jiya da rana lokacin da muka yi sallan Juma'a, to da a ce sun solo wannan lokacin sun yi magana da wuri, da sai mu tafi da shi masallaci wajen sallan Juma'a, bayan an yi sallan yadda muka yi sallan Juma'a aka gabatar. To amma dai duk da haka muna sanar musu da cewa abin da suka yi din, in Allah ya sani, ba lallai sai jama'a sun sani ba. Kuma muna amfani da wannan daman muna musu godiya, muna kuma da harshen iyayen yaran da suka taimaka din, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya taimake su akan karatun da suke yi. In wani abu suke nema na buɗi, Allah ya ba su, albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. وإذ قال ربك, ka ambaci ko ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ikati wa mala'ikunsa masu girma, inni ja'ilun fil ardi khalifa, haƙiƙa lallai zan sanya khalifa na a doron ƙasa. Ƙalu a taj'alu fiha, yanzu ƙalu mala'iku sai suka ce a taj'alu fiha, yanzu Ubangiji zaka sa a doron ƙasa man yufsidu fiha, wanda zai zamanto yana yin fasadi, yana aikata barna, wa yasfiku dima'a, ya zamana yana zub da jinin yan uwansa, sashi jama'a suna zub da jinin sashi, wa nahnu ga mu nusabbihu bihamdika, muna yin tasbihi kullun cikin tahmidi da gode maka, wa nuqaddisu laka, muna kaddasa ka, muna girmama ka ta wajen kadaita ka a wajen ibada. Qala, Ubangiji sai ya ce musu, inni a'lamu ma la ta'lamuna, haƙiƙa lallai ni na san abin da baku sani ba. Wannan aya ita ce aya ta 30 a cikin Suratul Baqara, wanda a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kawo maganganu abin da ya faru tun farkon halittar ɗan adam, saboda ya tunawa ɗan adam irin ni'imomin da ya yi masa tun daga farkon halittar sama, ga irin abin da aka fara samu. Kalman wa iz, kalman iz a Larabci, idan an ce iz da kalman iza, kalman iz da kalman iza, wato harafi ne guda biyu wanda suke nuna lokaci, harafi ne guda biyu wanda suke nuna lokaci. Amma ita iz koyaushe tana gwada lokaci ne lilmadi, Abin da ya riga ya shige. Wa iza, ita kuma kalman iza tana gwada lokaci ne lil mustaqbal, abin da zai zo nan gaba. Amma kuma wa qad tanubu ihdahumal ukhra, akan samu ɗaya ta gaji kujeran ɗaya. Iz tana gwada madi, wata rana kuma sai ta gwada maka mustaqbal. Iza tana gwada mustaqbal, wata rana kuma sai ta gwada maka madi. Kamar me? Sai aka ce ita in wannan iz ɗin duk lokacin daga ka ta zo maka ma'al mustaqbal, za ta zo maka in za ta gwada iz ɗin, in za ta gwada maka ma'anan abin da ya shige, to za ta zo ne ita kanta, sannan kuma sai ta kawo fi'ilin da yake gwada mustaqbal, sai kuma ta baka ma'anan madi. Ita iz haka take yi. Misali, duk lokacin da ka ga iz sai ka ga fi'ili mudari'i a gaba wanda ya dullu alal mustaqbal, to in ka tashi fassara ka fassara shi da madi, kar ka fassara shi da hadir. An gane? Ga iz, ga fi'ili mudari'i a gaba, to fassaran ka fassara fi'ili mudari'in da madi, kar ka fassara shi da fi'ili mudari'i na mustaqbal. An fahimta? Shine kaman me? Kaman faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yanda Allah yake ba da misali: wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum. Wa iz ya'idukumullahu, ga iz sai aka ce ya'idukumullahu, Ubangiji yake muku alkawarin ihda ta'ifataini, ɗaya daga cikin bangarori guda biyu, annaha lakum, cewan naku ne. To ga iz ga ya idu, in ka tashi fassarawa sai ka ce wa iz wa'adakumullahu, ku tuna lokacin da Ubangiji yayi muku alkawari, ba lokacin da Ubangiji zai yi muku alkawari ba. Kaga iz ta haɗu da fili mudari sai ta ba da ma'anan madi. Kaman faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyathbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wa idh yamkuru bika, aha, wa iz ɗin nan ga iz ta zo, ga kuma yamkuru fi'ili mudari'i, to fassaransa sai ka ce wa iz makaru bika, sai ka fassara shi a fi'ili madi. An fahimta? Duk lokacin da iz ta haɗu da mustaqbal, to ma'anansa yakan ba da ma'anan madi ne. Wallahu khairul makirin. Sannan ita kuma iza, duk lokacin da kaga iza ta zo tare da madi, in iza ta zo tare da madi, shi kuma ma'anansa mustaqbal ne, sai ya canza. Iza ta zo da madi sai ta ba da ma'anan mustaqbal. Misali, iza jaa nasrullahi wal fathu, iza jaa nasrullahi, idan nasarar Ubangiji ta zo, to kaga ai bata zo ba, za ta zo nan gaba ne kenan, haka ne ko? Wa iza arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu. Wa iza arada, aha, iza da fi'ili madi, ita kuma sai ta ba da ma'anan mustaqbal. To wannan wa iz din da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo wawun din jikin wa iz ɗin nan, wawun din jikin wa iz ɗin nan, sai Allah ya ce wa iz qala rabbuka, wawun din. To wawun ɗin nan malaman tafsiri sun tattauna a kanta. Wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka ce ma'anan wawun ɗin nan wabtada a khalqakum iz qala, lokacin da iz qala rabbuka lil mala'ikati wabtada khalqakum. Saboda a baya zaka samu akwai ayoyi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kawo wanda wannan ayoyin suna gwada halitta. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Ubangiji shine ya halitta muku abin da duk yake kan ƙasa gaba ɗayansa, ma fil ardi khalaqa lakum. To wannan ma fil ardi khalaqa lakum din, sai suka ce to ayi adafin wa iz qala rabbuka lil mala'ikati akan ta. Sai aka ce me? Idan an ya adafi sai aka ce wabtada khalqakum iz qala rabbuka lil mala'ikati, wannan ma'anan kenan. Ko kuma suka ce idan ba wannan ma'anan za a bashi ba, wa ya tamilu an takuna mu'alliqa bi fi'lin mahzufin taqdiruhu wa zukur, ma'ana sai ka ce wa zukur, ma'anan wawun ɗin nan wa zukur, ka ambata musu ya Rasulullahi. To kusan wannan shine ma'anan da malaman tafsiri suka yi ta tafiya, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambata musu ko ka tuna lokacin da Ubangijinka ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, lallai haƙiƙa zan sanya fil ardi a doron ƙasa khalifa, wanda zai zamanto khalifa, ba wannan khalifan ba fa, ko da yake shi ma zai iya shiga ma'ana. An gane? Ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya khalifa na a doron ƙasa. To kalman khalifa, waye khalifan Allah Tabaraka wa ta'ala? Waye khalifan Annabi Muhammadu? Na'am, shine sayyidul khulafai gaba ɗaya. To amma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, lokacin da aka kawo aka halicci Annabi Adamu, Allah ya mai da shi wannan khalifan. To ana magana da Annabi Adamu ne, amma ayoyin zaka ga suna gwada maka ana magana da Adamu da kuma zuriyansa da suke tsatsansa gaba ɗaya. Duk da mu Allah yake yi gaba ɗaya, mu ɗin nan khalifofi ne na Allah gaba ɗaya, ba Annabi Adamu shi kaɗai ba. Sai sa meye ma'anan khilafa? Ita al-khilafa laha ma'ana yani Tana da ma'anoni guda biyu wanda wannan abin shine aikin khalifa. Ma'ananta na farko, hidayatul khalqi ila ibadatillahi wahdahu kama yuhibbu wa yarda. Shiryar da halitta zuwa ga bautan Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai kamar yadda Allah yake so ya yarda da shi. Me aikin annabawa? Ba su shiryar da bayi ba, su nuna musu ga hanya mai kyau ko? Ya nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To wannan shine aikin annabawa, kuma shine aikin dukkan waɗanda suke 'ya'yan gidan annabawa ne, khalifofin annabawa kenan, al'ulama warasatul anbiya'i, su yi kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan sun yi kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, su nuna hanyar aljanna domin a bita, su nuna hanyar wuta domin a guje mata. To shine aikin khalifa na farko, hidayatul khalqi ila ibadatillahi wahdahu kama yuhibbu wa yarda, saboda faɗin Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan aikin khalifa na biyu shine al-istimar fil ardi, wato raya bayan ƙasa. Allah da ya turo Annabi Adamu da mu, Allah ya samar da mu wannan ƙasar da kuke gani, ba an samar da ita haka kawai ba ne, an samar da ita ne dan mu zo mu raya ta da gine-gine, mu kyautata ta. Duk wani abin da ka san zai ɓata ƙasa to haramun ne ka dinga yi. Hatta da wannan abin da ka gani, in dai musulmi ne, yawanci yanzu zaka ga malamanmu da dama an tashi malami zai je kan mimbari zai yi huɗuba, amma sai ka ga an yi ta ɗibo huɗuba akan waɗansu abubuwa. Akwai asasiyat wanda ake buƙatar a yi wa ɗan adam huɗuba a kansa, wanda waɗanda ba musulmai ba sun fi mu. Sai yanzu wasu ƙasashen musulmai da suka fara ci gaba, kamar me yanzu zaka ga ƙasashen nan namu, kana fita yanzu ka hau titi da abin hawanka, zaka ga abin ga danja ta nuna maka ka tsaya, ba kowa ma ga mutum ya zo kai. Wani sa'in da yellow fifa ma ba danja ba, amma in kana sauri bu kawai ka murna ka shige har ka gudu. To wannan abin da ka yi takhribi ne, rusa ƙasa ne. Allah bai samar da kai don kai wannan abin ba. Saɓani yanzu ka je ƙasashen wanda ba musulmai ba a Turai, in ƙarfe 3n dare ka fita babu kowa a street din, in wannan danjan ta tsayar da kai haka dole sai ka tsaya, ba yanda za ka yi. Kana shigewa ba da sakan 1 ko sakan 2 za ka ji ƙiririn a wayanka an caje ka, kuɗi ya shigo. Waye ce ka shige danja? Ba kowa fa. To a nan ne muna hira da wani, Allah ya saka mai da alkhairi, wani yana Germany, ana ce mai Alhaji Muktar. Muna hira yake gaya min, ya ce mu musulmai a nan, wato faɗin Allah na ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ya ce wallahi mu muna karantawa ne a mun yi imani da shi, amma su suke ganin wannan abin a aikace, practical. In ka je can ba mai ce maka ƙala, kwamfuta na'urori ne suna kallon ka ta ko ta ina. Kana shigewa taku ɗaya in ka ƙara za ka ga taho, za a hasko ka, za a turo maka a wayanka ga hotonka, ga yanda ka shige hotonka gaba da baya, ga lokacin da ka shige, ga mintunan. In ba kai ba ne ka ce ba kai ba ne, akwai wasu hujjojin da za a ƙara kawo maka. So kaga irin waɗannan sai ya zamana in ka je hatta a ƙasashen Turawa za ka samu akwai ƙasar da yanzu a cikin Turai prison ɗinsu shekarun da suka shige sai kullewa suka yi, ba mai laifi, saboda kowa an ba shi haƙƙinsa, shugabanninsu sun yi adalci, talakawansu sun yadda su bi doka. To kaga asalin khalifa a bayan ƙasa wanda bayan an same shi ya kira zuwa ga Allah, sannan kuma sai ya zamana kuma yana raya ƙasa. To sai ya zamana mu musulmai mun rabu da mu da kafiran, sai muka rabu ɓangare biyu. Su sai suka ɗauki ɓangaren raya ƙasa da imarinta kawai, mu kuma sai muka ɗauki ɓangaren raya zuciya, kira zuwa ga Allah da sauransu. Amma cikakken mumini shine wanda yake haɗa dukka biyu. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin nasi, ku ne mafi alkhairin mutane da aka fitar da ku don ku amfani mutane. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, sannan kuma me? Wa tu'minuna billah. Kaga wa tu'minuna billah shine wannan ɗin nan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari yana daga cikin sa imarul ardi, raya ƙasa. Ku raya ƙasashen ku, kar ku dinga barin abubuwa. Yanzu ka zamanto musulmi a dukkan ɗabi'unka da sulukinka da ma'ananka. An ce wani malamin musulunci ya shiga ƙasashen Turai, da ya dawo sai ya ce na je na ga musulunci amma ba musulmai. Da ya dawo ƙasashen mu kuma sai ya ce na ga musulmai amma babu musulunci. To kar ku yarda mu zamanto haka. Ya kamata a komai da aikin mu da ɗabi'ar mu ya zamana ana ganin sirri na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ciki. Sai yasa Sayyidina Umaru yake cewa kunu du'atan ila Allah wa antum samituna, ku zamanto masu kira zuwa ga Allah, inji Sayyidina Umaru.
Amma ya ce wa antum samituna, kuna shiru, ba ya kun yi magana ba. Zo ka shiga musulunci, zo ka yi kaza, ba sai ka yi wannan ba. Aka tambaye shi, ta yaya zan kira zuwa ga musulunci ba tare da na yi magana ba? Sayyidina Umaru ya ce bi akhlaqikum, da kyawawan halayenku, da kyawawan halayenku. Amma an zo algus musulmi ne, cuwa-cuwa musulmi ne, damfara musulmi ne, abin da zai ba da in'ikasi a kai sai a ce Annabi Muhammadu haka yake, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Kuma manzo Allah ba haka yake ba, alayhi salatu wasalam. In kana duba koyarwansa da ɗabi'unsa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an turo ni ne in cika kyawawan halaye. Sai sa hatta masu da'awa wanda zaka ga sun zo su dinga nuna kamar su ne nuwabus sama'i a cikin da'awanka, ka zo mutane ba ku tsoron Allah, ba ku da amana, ba ku da kai ma kana cikin mutane ya sayyidi, baka da amana kai ma. Ka yi wa'azi kawai, in za a bi ka a bi ka, amma ya dinga irin wannan maganganu da sauransu ana kushe al'umman Annabi. To wannan usulubin ya fi fita a wajen Izala, an fi samun wannan mistake din daga kansu. Zaka samu su ba su damu da imarul ardi ba, sai yasa zaka ga da sunan da'awar sunna aka samu Boko Haram, da sunan da'awar sunna aka samu Taliban, da sunan da'awar sunna aka samu yan al'aqaida, da sunan da'awar sunna aka samu Da'ish, wanda kuma duka manzan Allah da sunnansa ya barranta da Boko Haram. Sunnar manzan Allah ta barranta da Da'ish, sunnar manzan Allah ta barranta da Alƙa'ida, sunnar manzan Allah ta barranta da yan Taliban, ta barranta da su Usama bin Laden, su Mulla, ta barranta da su Shekau, su Muhammadu Yusuf. Ba ruwan Annabi Muhammadu da sunnarsa da waɗannan. To haka kuma akwai waɗanda suna nan, suna nan. Sai sa kullum muke faɗa, fikira da da'awar Boko Haramun ba abu ne wanda gwamnati kawai za ta sa bindiga ta yaƙe shi a gama da shi ba, ba haka ba ne. Yana buƙatan gwamnati ta yi lissafi, abu ne ideology, kwakwalansu a ciki yake. Wannan da'awa na mutane su fito sunnar Annabi sai mun muku kaza in ba ku bi sunnar Annabi ba, ka ga mutum yana harzika yana kyaman yan uwansa musulmai, ballantana waɗanda ba yan uwansa musulmai ba. To wannan fikirar tana nan, ba sai an ce maka dan Boko Haramun ba ne, ka rantse in ya samu bindiga zai harbe ka, ka rantse in ya samu bindiga zai harbe ka. To kuma wannan abun yana nan sa'id a cikin da'awan Izala, da haka da'awan su take. Ko kaga suna maka dariya yau gobe, ran da duk suka samu dama a kanka, to za su yi maka irin na Jabatun Nasara ne, za su yi maka irin na ISIS ne, za su yi maka irin na Daesh ne, ko ka bi mu ko mu yanka ka. Wallahi tallahi duk haka suke, duk ɗaya ne. Ba wani wanda za ka gansu mu sunna sunna sunna, duk sunnansa da yanda ka tsawon gemunka da sunnanka da son sunnanka ka kai yan Boko Haramun. Jama'atu Ahli Sunna lidda'awati wal Jihad ba haka suka kira kansu ba, amma me sunna ta haifar musu? To ka duba haka nan in ka gansu, ka ga mutum yana ta faɗa sai ya ɗora mutane, sai mun ɗora ku akan kaza, ko kuna so ko ba ku so, sunna ƙarya ne. Manzo Allah ba haka ya kira ba, ba haka manzo Allah ya kira ba. Da haka kowa ku tafi a waye, kar ku dinga zuwa kawai kuna jin wani mutum ya je kullum bai da faɗa sai bai da abokan gaba sai musulmai, bai da abokan faɗa sai musulmai da waɗanda ba musulmai ba, duk ba su kuɓuta daga sharrin harcinsa ba. Manzo Allah yana faɗa, almuslimu, cikakken musulmi, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmai suka kuɓuta daga cutarwan harcinsa da cutarwan hannunsa. Amma baka da wani abu ka kalli dan uwanka musulmi dan bidi'a, dan bidi'a. Wani anan wai yana cewa wai saboda bakin ciki da hassada da kyashi, wani a nan garin wai ya je Gombe sai aka ce masa wannan kai kana wakiltan Dr. Hadi dan Shaida Usman Bauchi ne. A'a, ba na wakiltansa, dan bidi'a, katan dan bidi'a, ko uban sama bai kai in wakilce shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wani irin gaba ne wannan? Wannan yana gwada maka in yana da bom zai iya dasawa Dr. Hadi, ko ya dasawa mahaifin Dr. Hadi, ko ya ɗauki wuka ya yanka su, da shi da su Shekau duk ɗaya suke, fikira ɗaya ne, haka suke, haka suke. To da haka sai ku yi a hankali. Ƙasa yanda Allah ya faɗa, khalifancin ƙasa Allah ya samar da shi ne, khalifanci an samar na farko a bauta wa Allah, wa abudullah ko wala tushriku bihi shay'a. Wannan shine asasin khalifa na farko, aikin khalifa na farko kenan. Abu na biyu, i'marul ardi, raya ƙasa a rayata. Da haka zaka ga waɗannan masu fikiran suka jawo musulmai suka koma ƙauyawa. Haka ake kallon mu. Duk abin da za a nuna na ci gaba kafin zuwan wahabiyanci ne, in an ce maka musulmi, za ka ga musulmin da yi wani abu na ci gaba, to za ka ga bai da alaka da wahabiyanci. In an ce maka irin su Ibnu Sina, Zaka ga ba su da alaka da wahabiyanci, wahabiyawan ma kafirta su suke. Irin su Ibn Rushd ba su da alaka da wahabiyanci, irin su Alfarabi, irin su Alkhawarizmi, an gane, irin su Ibn Khaldun, waɗannan dukkan su wanda tunaninsu ne ya haifar wa duniya ci gaban da ake ciki yanzu. Zaka ga duk wahabiyawa ma kafirta su suke. Amma ka zo ka kalli wahabiyanci tsaf, ka ga me suka kawo al'umma banda ci baya. Sabulun wanka ba su kerawa sai an musu, magin gidansu sai an maka, ballantana motan hawanka, ballantana. Amma duk sun zo sun rikita mutane, sunna sunna sunna, ka rasa kuma sunnar ƙwaya ɗaya. In kai shiru kai haka kace to naji akramakallahu sunna, ba mu sunna ɗaya ba na biyu wanda wahabiyawa kuka kawo wanda kafin zuwan ku ba a yin wannan har yau. Su ba ku ƙwaya ɗaya fa. Mu muka kawo niƙabi, ƙarya ne, yan shi'a ne suka kawo. Ya aka yi? Yan shi'a ne suka kawo niƙabi. Mu muka kawo hijabi, duk wanda ka gan shi da zindume man hijabi a ƙasar nan ɗan shi'a ne ya kawo shi. Da haka in ma wannan sunna kake ɗauka, sai ladan ta shiga asusun abokin gaban ka ɗan shi'a kafin ta fito. Kun ji ɗaya? Na biyun ka zo, ai mu mun zo muna yin alhamdulillahi, mu muke riƙe hannu muke, sai mu ce Shehu Ibrahim ne ya kawo. Yanzu gashi karatuttukan mu ana sawa a rediyo ana kaza a ƙasar nan, Shehu Ibrahim ne ya zundumo littafi guda ya ce a sa, da an ce ba za a sa ba, ba haka ba ne ba. Dan haka in kuma suka kawo maka wata sunna wanda ka ga su suka zo da ita da sunan sunna, to zaka ga sun mata gurguwar fahimta, ba su fahimce ta ba. Kuma zaka ga in an bi su akan wannan fahimtan, wallahi sai musulmai sun dawo ƙauyawa. Wallahi bari in baku misali. Yau ka bi wahabiyawa a fahimtar da suka yi wa gemu, babu shakka ba ma inkari gemu sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma tambaya, kafin zuwan su malaman mu ba su da gemu? Suna da shi. To amma me bambancin mu da su? Su da suka zo sai suka ce gemu dole dole, ko kana so ko baka so sai ka ajiye gemu. Sannan sai suka ce kuma in zaka ajiye gemu, in ka cika kar ka taba komai a fiskan ka, duk yanda ya fito haka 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 haka. Wani ma gemun sa a makogara zaka gani, gemu a makogara ya sayi. Suka ce ka bar shi, sannan kuma ba tsafta, ka kuma kwashe gashin baki. Sunan wani boss a India wai shi gushen guruba. Sai ka ga gaba ɗaya mutum ya canza, bayi da wani kamanni. Fahimtu? Sai ga to yaushe zaka bi wannan abin? Ko kuma ka ga mutum ya zo ya ce maka dole dole sai ka dangala kafan wando, alhali kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya ce maka ka dangala kafan wando, manzon Allah ma ya, Annabi Muhammadu ma bai taba sa wando ba a rayuwarsa. Hadisai biyu ne suka ce Annabi ya saya wando, ya saya fa ba ya sa ba, su ma kuma da ifai ne. Biyu ne suka ce Annabi ya sayi wando, su ma kuma da ifai ne. Sannan kuma in ma kana maganan dangala wannan, dama shi a al'ada, ka kalli mutanen Pakistan, ka kalli mutanen Bangladesh, an san zani suke ɗaurawa. To Annabi kayan da ya hana ja ga wanda ma bai sani ba shine, in kana kallon sarakuna irin na da ko films adventure, in kana kallo zaka ga sarki an yi mai kaya, tsakaninsa da kayansa da yake jan ƙasa sai ya kai jikin ginin nan, zai taho fu a ƙasa yana jan kaya. Wannan akwai girman kai ko babu? Annabi sai ya ce man jarra saubahu khuyala'a lan yanzuru Allahu ilayhi yawmal qiyama. Wanda ya ja tufafinsa dan girman kai, Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama. Annabi ya faɗa haka, hadisi sahihi. Annabi ya ce wanda ya ja tufafi dan girman kai, ashe wanda bai ja dan girman kai ba fa
Yana free.
Kar ka je kawai ka saki kafan wandon ka taka abin nan laka zaka kwaba, kawai ka ja wani wandon ka sama ka fito wani irin baibai, ka cuɗa halittar ka, ka ɓata ta, ka gurɓata kanka, ka sa mutane suna kallon ka suna maka dariya. Kuma in ka ce wani abu, ga Sayyidina Abubakar ai ya ce izari izari yastarhi ahyanan, Annabi ga izari na gwadona yana sauka yana jan ƙasa. Me manzo Allah ya ce? Lasta mimman yajurruhu khuyala, baka daga cikin wanda yake jan sa dan girman kai. Sai ka ji sun ce ai wannan Sayyidina Abubakar ne, Annabi ya bashi shaida. Kai Annabi ya baka shaida? La ilaha illallah. In sai Annabi ya bani shaida tukunna kan na sake wando, hadisin da manzon Allah ya ce kar ku ja kayan kuɗin da kai yake yi ko da sahabbai? Ashe kai ma ba da kai yake yi ba, da sahabbai yake yi, ko ba haka ba? Don haka wannan manzo Allah da ya faɗa lasta mai jirro sauban kuyala, za mu fahimto ashe duk wanda ba zai ja tufafinsa dan girman kai ba, lafiya lau ya saki kafan wandonsa. Kuma sakin kafan wando ba yanda suke faɗa ba ne, ba wanda zai saki kafan wandonsa in dai ba mahaukaci ba. In zaka shiga bayan gida zaka ɗage kafan wandonka ba? Nace kace in zan shiga bayan gida, nace to shikenan, kai kuma in zaka shiga masallaci me yasa baka sakewa? To alhamdulillahi rabbil alamin.
Afuwan, mun dan samu matsalar network ne, amma ya dawo. Don haka abin da yake akwai magana da ake magana, duk ƙauyanci na duniya da kuka sani da wanda ma ba ku sani ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, wahabiyanci ne ya haifar da shi. Su suka mai da musulmai ƙauyawa. Yanzu misali, akwai wani bidiyo kwanaki da yake yawo, wani bawahabi a Cyprus ya je ya ga sun yi gunki, sun ajiye gunkinsu, kawai ya hau gunki ne ya ɗauki guduma ya je yana ta rushewa. Ƙasansu, ba ƙasanka ba. Haka kurum sun yi abin su, ka je kana rushe musu. Kuma waye ce yanzu nan ni ɗin nan zan iya yin gunkin zuwan ajiye shi nan, ba komai, ba komai a cikinsa, ba komai. Gunki, abin da ake nufi da gunki, akwai abin da ake kiran shi wato alwathan wathaniya, bautan gunki. Shi bautan gunki yana jikin gunki ne ko yana kwakwalwan mai bautan gunki? Yana kwakwalwan mai bautan gunki ne. Yanzu ku kaddara ga wannan makar, sai na yaka, sai na ce wannan makar yanzu Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, zan dinga bauta mata. Dan haka sai shari'a ta rushe ta saboda ana bauta mata, ana son a bauta mata. Ka gane ko? Da haka bautan, illan bautan tan yana jikinta ne ko yana ƙwaƙwalwa na? Kuma idan ka ce yanzu duk abin da ake bautawa za ka rushe, ya za ka yi da shanu da ake bauta musu a Indiya? Ko kama ka aka yi ma a yankin ka ci naman saniya, kashe ka za su, ko ka kashe saniya, kashe ka za su. Ya za ka yi da masu bautan beraye? Ya za ka yi da masu bautan macizai? Za ka ce kawai yadda ka gansu za ka kashe su? Ya za ka yi da bautan masu bautan rana? La tasjudu lishamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Kar ku bauta wa rana, kar ku bauta wa wata. Kawai sai ka ce to shikenan, kaga irin fikiran wahabiyanci, bari in Allah yadda yau mu ɗauki bom za mu wurga wa rana kawai mu tarwatsa ta saboda ana bauta mata. Alaysa hadha sayyid? To da haka iyyakum wa iyyakum, fikiran wahabiyanci bai yi ba. An gane ku? Fikiran wahabiyanci bai yi ba. Ka tabbatar baka da alaka da wahabiyanci, lamin qaribin wala min ba'idin. Fikira ne wanda duk wanda yake bin su zai zama ba ƙauye. Yana daga cikin ƙauyancin su. Wani malamin su, Ibn Usaimin, an tambaye shi wai ƙasa tana juyawa? Ya ce ƙasa ba ta juyawa, Allah ya ce ƙasa tana tsaye guri ɗaya. Ya saidi, a wani zamani kake? A ƙarni na huɗu kake ko ƙarni na biyar? Ana 24th century ka ce ƙasa ba ta juyawa? Ƙasan da an riga an gama karance ta, kullum ana kallon motsinta, ko motsin gifta yaka sai an gane ta yi motsi, amma ga zo ka ce ƙasa ba ta juyawa. To wannan shine irin balidancin wahabiyanci. Kar ku shiga wahabiyanci, kar ku shiga wahabiyanci. Wahabiyanci hatsari ne a rayuwar ɗan adam. An gane? Yawa, ƙauyawa ne a addini, ƙauyawa ne a sanin duniya, kuma duk wani abu na ci gaba na duniya ba ka taɓa ganin sun kawo wa mutane ba. Yanzu misali, maganar interfaith da ake ta yi, interfaith nan da ake ta yi, cewan mutane ba ruwanmu da arna, ba ruwanmu da kaza. Kai ka ce Allah ya ce ka ƙi arni a haddin zatinsa ne, ba ka ƙi arnancinsa ba. Wa ce ka ƙi arni a haddin zatinsa? Kuma shi fa wannan da yake ta ihu, ɗan garin nan da yake bayi tsoron Allah, bayi tsoron Allah, mutumin garin nan, ka zo kana ta magana, kana ma mutane raddi akan interfaith. Shi fa ya fito da bakinsa yake cewa Kiristoci sun kawo mai ziyara har masallacinsa. Kiristoci sun kawo mai ziyara har masallacinsa, ya karɓe su kuma yana murna da zuwansu. Me wannan ba interfaith ba? Sai Nura Khalid kawai shi ma dan an gan shi tare da wani Kiristoci, kuma har yau Nura Khalid bai fito ya ce da Kiristoci da addinin Musulunci da Kiristanci duk ɗaya ba ne. Ku kuke lizimta mai maganar da kuka ga dama. In kun lizimta mai, sannan kuma sai ku yi mai hukunci. Ku jira ya faɗi mana me ra'ayinsa, sannan sai ku yi mai hukunci. To wannan shine sharrin wahabiyanci, su ɓata musulmi da gangan. Sannan haka ka lura duk abin da suke ce mana shirka muke yi, mu yan bidi'a ne, tsakaninku da Allah duk abin da suke faɗa ɗaya muna yi a ciki? Ba ma yi. Sai dai su faɗa su ce mun yi, su mana ƙarya, sannan kuma sai su ɗora hukunci a kai. Amma in za a dawo a ji ta bakin mu, ai ba za a ga haka muke ba. To wannan shine sharrun su. Ya kamata mutane su gane duk wani musiba da ake ciki a yau duniya, kaga har wannan kidnapping din, wallahi tallahi duk wahabiyanci ne ya jawo. Wallahi tallahi duka wahabiyanci ne. Duk wani ta'addanci da kaga musulmi yana ɗanɗana kuɗansa a hannu, ana kallon musulmi a mazaunin baƙauye, to wallahi su suka jawo. Dama manzo Allah ya faɗa, minhum takhrujul fitna wa ilayhim ta'udu. Sayyin hadisi cikin Bukhari ko da Muslim da sauran littattafan su yawo. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifan su. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan sifan su? Yace wani mutum ya zo ya kalli annabi, ya ce wa manzo Allah, i'dil, kai adalci. To sifan mutumin hadisi sai ya ce faqama rajulun, wani mutum ya tashi, ghairul ainaini, mai kwarmin ido, Nati'ul jabini, ga goshinsa katoto, an gane, mushriful wajnataini, ga kumatunsa laba-laba, kathul lihiyati, ya ci ɗabi'antu da ɗabi'an wahabiyya salafi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuna ji, baya son ya koyar da musulmai su ɗabi'antu da ɗabi'a irin na wahabiyawa. Sayyidina Khalid bin Walid, a wata riwaya Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai suka tashi, suna tashi sai suka ce wa manzo Allah, idhilli fa adriba unqahu, Annabi ban izini in ɗauke wuyansa. Annabi ya ce a'a, la'allahu an yakuna yusalli, wataƙila yana sallah. Ku duba fa, saboda Annabi zai nuna maka in mutum na sallah ka fita a sha'aninsa. Kuffu an man qala la ilaha illallah, in ji Annabi, ku kame harcen ku da cutarwanku daga kan mutumin da ya ce la ilaha illallah. Sai Sayyidina Khalid ya ce fa kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi, nawa aka samu mai sallah yana faɗa da harcensa abin da baya cikin zuciyarsa. Kun san me manzo Allah ya ce? Inni lam Umar an anquba ala qulubin nasi wa an ashqa butunahu, ba a turo ni in tsaga zuciyar mutane in farka cikin su in ga me suke da shi ba. In mutum ya ce musulmi ne, ku bashi ya tafi musulmi ne. Annabi Muhammadu aka yi faɗa, in ya ce musulmi ne, ku bashi ya tafi shi musulmi ne. Mutumin nan bayan ya tafi, manzo Allah sai ya kalle su ya ce inna min di'idi hadha qauman, a tsatsan wannan mutumin za a samu wasu mutane, su Ibnu Taymiyya suna nan, su Albani, su Uthayminu suna nan. Inna min di'idi hadha qauman, su Bin Baz, su Usaimin, su Abdul Wahabi suna nan. Annabi ne ya faɗa, ba ƙarya muke ba a hadisi. Inna min di'idi hadha qauman, manzo Allah sai ya ce sifan su kuma a duba in sifan mutumin ba haka sifan Usaimin, ya goshin Usaimin yake, na tu'ul jabini kenan, ya yake, kathul lihiyati, ya sifan su yake, mushammarul izari, duk wandan sa a dangale yake, ba haka sifan su yake ba. Shine manzo Allah yake faɗa inna min di'idi hadha qauman, a tsatsan wannan mutum akwai wasu mutane. An gane, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya hadiru ahadakum salatahu, ahadukum salatahu ma'a salatihim, ya hadiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, in ka ga yanda suke sallah, kai kana haka, wani ma sai yayi haka, ya riƙe, ya yi ta damun ku, yana ta ya ta ja muku, ya zamo fattani a cikin sallah. Sallar da in ka lakance ta zaka yi ta a minti 5, minti 10, sai ya riƙe ka kusan minti 30. An gane ko? To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka sifan su yake waɗannan mutane. Manzo Allah ya ce ya quru ahadukum salatu ma salatin wa qira'atuhu ma qira'atihim, in ka ji yanda suke yi malam sai ka raina qira'anka. Amma manzo Allah ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, suna fita daga addini irin yadda kifiya take shiga jikin dabba fiw ta fice, ga yawa jini na wuce. Annabi ya ce haka suke fita a musulunci. Annabi ya ce la in adraktahum la aqtulannahum qatla adin, da zan ga wahabiyawa da duk sai na kashe su, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, qatla adin. Ku tambaya alqur'ani, wani ruwaya kuma fa qatla samudin ko. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Dan haka kowa da kowa ya shiga taitayinsa. Addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Wahabiyanci guba ce. Duk ci gaban da kaga musulmi ba su samu ba yau, tan daga kan magin gidanka sai an kera maka, gishirinka sai an baka, komai, wayoyin nan din nasu ne, ababen hawa nasu ne, komai da muke amfani da shi nasu ne, rigunan sawanmu, komai su suke yi. Wallahi tallahi wahabiyawa ne suka ja mana wannan ci bayan. Da ba dan su ba da yanzu musulmai duk wannan abin mu muke yi, sai dai kafirai su amfana.
Ina tsammanin fa sun yi haɗa bindiga.
Su suwaye? To sun haɗa bindiga, amma da aka koya musu ba sun iya haɗa bindiga, sai dai bindiga don su harba mutane da bama bamai. Allah ya sauƙi. An gane ko? To shine muhimmancin khalifanci a bayan ƙasa. An gane? Abu na farko shine bautawa Allah, abu na biyu kuma raya ƙasa. Allah yana faɗa cikin suratu Hud, yana cewa huwal ladhi ansha'akum min al-ardi wasta'amarakum fiha. Allahu akbar. Qur'ani shine ya samar duk mutanen duniya gaba. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi ko fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabili. Ya Dawudu, ya Dawud, annabi Dawud kenan ko, alaihi salam, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, kai ma mun sanya ka khalifa ne a doron ƙasa. A shiga gaba Annabi Adamu ba ne kawai khalifa ko? Sai ya ce fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci.